ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa tare da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci mai albarka da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata 23 ga watan 5, 2023, wanda ya daidai da 3 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, don ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wata'ala Alƙur'ani, tare da bayani akan ma'anoninsa bisa ga ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da fassarar sahabbansa masu daraja da albarka. Wanda idan ba a manta ba, muna sura ta 18, Suratul Kahfi, wanda wannan kuma shine zamanmu na 18. Sannan kuma muna kan wata qadiyya da take magana akan bayanin ilimi, wanda muna kan wannan aya ta fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min ladunna, rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ita wannan aya, in ba a manta ba, wannan shine zaman mu na huɗu a wajen fassara ta. Kamar yadda muka yi magana cewa idan muna tafsirin aya sai ta ɗauko wata alaƙa da wani abu, to wannan abun za mu tsaya mai bayaninsa bakin gwargwado da iya abin da Allah ya hore mana. In ya so sai mu wuce gaba insha Allah, ta yadda idan mun ƙara samun wannan abun ba za mu ƙara waiwayen magana a kansa ba. To muna magana akan fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. To kalmar al-ilmu ita ce muke magana akai, wanda kalmar ilimi din ita ce gaba ɗaya duk ta haɗa mu gaba ɗaya wannan masallacin. Dalilin ilimin ne aka gina wannan jami'ar, dalilin ilimin ne duk muka zo nan, dalilin ilimin ne ma muka taru muke karanta littafin Allah ɗin. To da haka malam zai ja mana wannan aya insha Allah, bisa ga kusantuwar lokaci, amma dai da ikon Allah za mu ɗan tattauna akai insha Allah. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا، آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka faɗa, ya ce fawajada abdan, da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun ko kuma Yusha'u bin Nun, wanda shi Yusha'u ɗalibin Annabi Musa ne kamar yadda muka yi bayani a baya. To lokacin da suka yi wannan tafiya ɗan ƙaro ilimi, fawajada abdan, sai suka samu wani bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, Allah ya ce mun bashi rahma daga gare mu. Wannan rahma shine malamai suka ce ita ce annabtaka, domin Kadir annabin Allah ne. Wannan shine jamhurin magana da malamai suka tafi a kai, a akasin wasu da suke cewa ba annabi ba ne ba, wani waliyi ne. To ita kalmar wannan takan ba da wata mafaka daban.
Da wata fassara da wasu malamai suka yi. Amma dai abin da ya fi inganci shine atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga gare mu. Wannan rahama ita ce wato annabtaka. Wa allamnahu, Allah ya ce mun sanar da shi, min ladunna, daga gare mu, ilma, mun sanar da shi ilimi. Wannan ilimin malamai suka ce shine ilimi ne min ladunni, wato ilimi ne wanda Allah yake kimsa mashi ta fuskar wahayi, amma wani ilimi ne ba irin ilimi da ake iya gane shi a fili ba, wani ilimi ne a ɓoye, ba irin ilimin da muke a kai ba. Ilimin da muke a kai shine abin da yake a zahiri, a gaya maka shi wajen aikata shi ko a gaya maka wajen nisantarsa. Shi kuma ilimin gaibi, tunda ba mu san shi ba, baka san shi ba, kamar yadda kuma nan gaba za mu gani, shi kuma wani abu ne wanda yake ɗauke da wasu abubuwa da kai a zahiri ma in an aikata su zaka ce saɓon Allah akai. A gurinka idan an yi waɗannan abubuwan zaka ce saɓon Allah ne. To amma a wanda yake da ilimi na ɓoye, to ilimi ne. Ko da ilimin fili, idan wani abin ya ɓoye gare ka baka gane shi ba, to sai ka ga ko dai ka jahilci abin ko ka musa ka ce a'a, ya za a yi ma haka ya faru, saboda kai bai kimsu a zuciyarka ba ko bai tabbata a kwakwalwarka ba. To dalilin haka sai ga kamar wannan ɗin laifi ne. To don haka shi Annabi Musa alaihi salam yana kan ilimi a zahiri, Annabi Khidir kuma yana kan ilimi na baɗini, amma dukkaninsu Allah ne subhanahu wata'ala ya sanar da su, sai dai kowace hanyarsa daban. To idan ba a manta ba, akan maganar ilimi, kamar yadda na faɗa, mun yi zama uku, wannan ne na huɗu. Idan ka kalli tarihi na duniya, amma kallo ta fuskar ilimi, za ka ga al'aslu duk ɗan adam abin da Allah yake so ya fara shine ilimi, ya san kowane fanni, musamman fannin da ya zama wajibi kamar fannin addini, sannan kuma a gefe guda ka san wani fanni daban. Allah bai halicci ɗan adam a bisa ɗabi'a ɗan adam ya zauna cikin jahilci ba. Allah bai wa ɗan adam wannan ba. Shi yasa al'allama Abi Bakar ibn Abi Bakar Dawadari a littafinsa Ad-Durratul Uliya fi Akbari Bada'i Duniya da littafinsa Ad-Durratul Yatima fi Akbaril Umamul Qadima ya kawo batutuwa da ya shafi ilimi daban-daban, wanda gwargwadon yadda bawa ya faɗaɗa a ilimi, gwargwadon wayewarsa. Wannan kam ilimin addini ko ilimin boko, gwargwadon yadda bawa ya faɗaɗa a ilimi, gwargwadon yadda za ka ga yana da sauƙaƙa al'amura. Takura addini ko takura kai addini, wannan ke nuna mai ƙaranci da rashin wayewa da fahimta da faɗaɗawa a ilimin mutum. Ya nuna cewa kuma gwargwadon yadda bincike da ilimin bawa ya kasance, gwargwadon kuma yadda bawan zai zanto yana da kusanci, musamman ilimin addini, yana da kusanci da Allah. Yo ai kai ko ba ilimin addini ba, kowanne irin ilimi ne, idan kai hasashe, kai nazari, za ga akwai hikimar Ubangiji. Ka ɗauki likitanci kaɗai da yadda Allah ya zuba halittar ɗan adam, ɗauki zuciya, ɗauki ƙoda, huhu, timbi, ƙwaƙwalwa, dukkaninsu ko mutum ba musulmi ba ne ba zai gane akwai wanda ya yi wannan aikin, subhanahu wata'ala. To ashe ilimi a kowane lokaci abin da ake so ɗan adam ya zanto a cikin ilimi da faɗaɗa bincike, ba ya zauna a haka ba. Idan karatu kake, kai digiri na ɗaya, ko da ba ka da damar da za a ƙara digiri na biyu, to kai ta karatu, kai ta bincike, dan za ka iya karatu ba sai ka je jami'a ba. Kuma wannan karatun zai amfane ka, ko da ba a biyan ka albashi da wannan ilimin, zai amfane ka, kuma za ka ce na gaya maka haka. Haka idan ka ɗauki tarihi na malamai da garuruwan da annabawa suka rayu, ka ɗauki littafin Al-Khuɗaɗul Maqaridiyya Al-Mawa'izu wal I'tibar bi zikril qudad wal athar na Al-Maqrizi, wanda Al-Maqrizi ya rasu shekara ta 845, ya kawo garuruwa da malamai suka zauna da bincike kamar garin Misra, da tarihin Misra, da matsayin Misra, da falalan Misra, da Misra ta zo su 28 a Alƙur'ani, da waɗanda suka zauna a garin, da fitan da garin ta yi, da malaman da garin suka, malaman addini da suka zauna a garin, da ma kafin su annabawa. Haka ka ɗauki littafin Jamaluddin Abul Mahasin Ibn Tagari Bardi, Hawadisi Duhur fi Madal Ayyami wa Shuhur, wanda Tagari Bardi ya rasu shekara ta 874, yake cewa in ka kalli duniya gaba ɗaya ta kafu ne akan bincike da ilimi. Sawa'un kowane ɓangare za ka yi, to akwai ilimi da ake so mutum ya zanto yana da bi a sannu a sannu. Shi yasa da sauri kar ka ce babu kaza a addini, ko da sauri kaza ya halatta. A'a, in dai ba nassi zahiri ba, a nassi qati'i ba, ba a in abu baka san shi ba, baka takure mutane kuma. Wato kai baka san abu ba kuma sai ka dage mutane dan kasi ma tawaye sai sun bar ra'ayinka. Wannan kan kai awa ban sani ba, gaskiya ba ni da ilimi akan wannan fangen. To yanzu ka ba da dama wani ya nemo, ko da a cikin ɗaliban da ke zaune a gabanka sai su gaya maka, eh, kaza yayi, kaza yayi. Sannan faɗaɗa bincike yana nufin gyara wasu kusakuranka a baya a ilimi. Jalaluddin Suyuti ya rasu shekara ta 911, yana da littafi mai suna Husnul Muhadara fi Akbarul Misra wal Qahira. Ya kawo manya-manyan malamai da suka zauna a garin Misra da wallafe-wallafe da rubuce-rubuce da suka yi. Daga ciki sai ya ce akwai kuskure da wasu malamai suke yi wajen fassara faɗin Allah sa'urikun daral fasiqin, suka ce hiya Misra. To kuma wannan magana da shi al-Imam Suyuti ya faɗa, shi ma fa ya faɗa wannan kuskuren. Domin idan ka koma tafsirul Jalalaini da ake cewa, ai Jalalaini din Jalalai guda biyu ne. Jalaluddin al-Muhalli shine kakan As-Suyuti, shi ya fara tafsirin daga Suratul Kahfi inda muka fara zuwa ƙasa. To da ya ƙare kuma sai Allah mai rasuwa. To lokacin al-Imam Suyuti yana matashi, so daga sai ya zo ya ɗora shi kuma sai ya faro daga Suratul Fatiha dan ya haɗe. Kaga kenan sa'urikum daral fasiqin tana cikin Suratul A'raf. Kenan al-Imam Suyuti shine me ya fassara ta. Amma kaga ana sai me sai ya ce sun fada cikin kuskure. To kaga da yana da ƙarancin ilimi tunda yana matashi bai faɗa da bincike ba, amma da ya ƙara bincike sai ya gano wannan kuskure. Kaga faɗaɗa amfanin faɗaɗa ilimi kenan. Sannan shi al-Imam Suyuti din da kansa, in ka ɗauki littafin sa Kasa'isul Kubra, ya kawo wani hadisi wanda hadisi ne maudu'i, amma a gurin bai bayyana ba. Akwai Bashir ɗan Dago yana begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wata waƙa da yawa na Fatima ya kawo wannan baitin, amma baitin bai tabbata ba a hadisanci, cewa ranar alkiyama za a ce da al'umma ku dukar da kanku, ku zunkuyar da kanku, ‘yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ta wuce. Wani hadisin mawdu'i ne, hadisin ƙarya ne. Al-Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Kasa'isul Kubra, amma kuma ka koma Al-La'ali Al-Masnu'a fil Ahadith Al-Mawdu'a, shi nashi Suyudin da kansa sai ce wannan hadisin mawdu'i, hadisin ƙarya ne. An gane ba? Faɗaɗa bincike da ilimi shi ke sa mutum ya zama gogagge da gogewa a faɗin ilimi. To da haka idan muka kalli wannan zai nuna mana ilimi yadda yake da girma, kuma bai kamata mu zo wannan ayan mu wuce ta da wuri ba. Abinda ake so ake roƙo Allah subhanahu wata'ala in ya tsawaita ba rayuwa ya baka, domin baka san yanayin yadda zaka rayu ba, to ka fara amfani da lokacinka tun kana matashinka yanzu ina har zuwa girmanka. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Jami'in Tirmidhi, haka a cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, haka Sunan Darumi, haka al-Imam Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa A'marul A'yan min hadisi Abi Bakra radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qila ya Rasulullah, man khairun nas? Qala man qala umruhu wa hasuna amalu. Qila Ayyun nasi, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man khairun nas, wa yafi alheri a cikin mutane? Sai ce wanda rayuwarsa ta yi tsawo, Allah ya tsawaita rayuwarsa, sannan me aikinsa ya kyautata. Duk ilimin da za ka yi, abin da ake buƙata ilimin, ka yi aiki da ilimin. To ka kyautata aikin ilimin, ilimin da za ka yi amfani da shi, ka yi shi don Allah, ka kyautata ilimin. Mafi sharrin mutane kuma man tsala umruhu wa sa'a amaluhu, wannan shine mafi sharrin mutane. Sannan abin da ake nema a ilimi abu guda biyu. Shi yasa al-Imam Abi Bakar ibn Abi Duniya, ya rasu shekara ta 281, a littafinsa al-Ikhlas wan Niyya ya kawo wani asari zuwa kan Ar-Rabi ibn Anas. Ko da dai shi Ar-Rabi ibn Anas akwai magana a kansa, amma dai mutum ne wanda yake saduki. To yake cewa magana ce mai kyau, yake cewa alamatu dinu al-ikhlasu lillah wa alamatu al-ilm kashiyatullah. Alamatu din, inda kana so ga alama addini, a ce wani mai addini ne, to ya zama yana da yin aiki dan Allah, kyautata niyya. Shi yasa sunan littafin kenan al-ikhlas wan niyya. Yana da kyau ɗalibai su ne mai bashi da yawa haka. Addinin da za a gani a jikinka, a ga ka kyautata me niyyarka, dan Allah kake. Wa alamatul ilm, alama ilimi kuma, in ana so a ga ilimi, a ga tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah ba sai na nuna muku na jin tsoron Allah ba, wata baiwa ce da Allah ke yi. Wani sai duk an gama karatun nan, ya Allah ma ya chatin daga baya, amma idan ya je nafila ko ya kwanta, ya shi bai da ya kwanta, sai ya kama tsoron Allah ya zo mishi, na aikata kaza ko ba daidai ba ne kaza, ko wannan tsoron Allah ai baka sani ba. Dan haka ka kore shi daga bayin Allah, ka ce mutumin banza ne, kai abin da ya bayyana gare ka ba, amma baka san sirrinsa da alama da abin da ke tsakaninsa da ubangijinsa ba. To shi yasa ba a shiga tsakanin bawa. Abin da ake so a samu alama addini, a ga tsantsantawa dan Allah kai, alama ilimin ka a ga tsoron Allah. Shi kan ba sai na bayyana ba, dan in na bayyana ma tsoron Allah kai dan mu'amalance ka akan cewa ni mutumin kirki ne, amma a gefe guda kuma ni ba haka ba ne, kaga wannan ai ba daidai ba ne ba. To in wannan shimfiɗar da nai, wannan a matsayin shimfiɗa ne, yanzu za mu shiga karatu. Idan wannan yana nufin ilimi gaba ɗaya, ana son abu uku ne: yi dan Allah shine ikilasi, sannan kuma tsoron Allah, sannan aikin ka yayi kyau. Ma'auna duk ɗalibai da waɗanda suke ansa sunan ko ana ce musu malamai ko ana ganin su malamai, domin shahara tana ɗaukaka mutum ko da darajarsa bata kai haka ba. So da yawa a babin ilimi, malamin da bai shahara ba ya fi amfanar da al'umma kan malamin da ya shahara a babin ilimi, amma da dama mutane ba sa gane haka. To a irin yanayin da muke ciki yanzu a ɗalibai, matasanmu, yaranmu da manyanmu duka, yadda hayaniya da taratsi ta yawa, mu tambayi kawunanmu, ina maganar ilimin da muke yi? Ilimin muna aiki da shi? Muna kwaikwaitar rayuwar magabata? Idan na samu saɓani da Malam Haruna akan wata mas'ala, zan iya kira sa waya in ce mas'alan nan akar makalla, kamar na ga akwai maganganun malamai kaza da kaza. Ma'ana saboda abin da nake buƙata, ko in ƙaru Malam Haruna ko ya ƙare ni, kar in tafi kan ɓata ko shi in ga ina ganin ɓata ne. Amma abin da yake faruwa a yanzu, Allah Allah nake Juma'a ta zo sai in hau kan mumbari, duk fishi na sai in huce a kansa. A'a, kuma ina so ya ɗauka kuma, ko kuma yanzu da an yi sai in ce sai a sanar to za a yi raddi. A'a, kullum a cikin raddi za mu kare addini. Abin da ake buƙata shi raddi ana yin sa ne in ya kama, kuma a babun wanda kake wa har ga Allah kana mai fatan ya ɗau abin kai da kanka da gaske kake, kuma Allah ya san da gaske kake ko ƙarya kake. Za ka iya bayyana mutane da gaske kake, amma aka san hakan ba haka ba ne. Akwai wani hadisi mai ban tsoro. Hadisin ya tabbata sahihi ne, yana cikin al-Musnad Imami Ahmad bin Hanbal, haka a cikin Sunan Ibn Majah, haka a cikin al-Musannaf na Abi Bakar ibn Abi Shayba, haka Ibn Abi Asim a littafinsa al-Ahad wal Mathani, haka al-Imam Hakim a cikin al-Mustadrak.
Haka al-Imam Tirmidhi a cikin jami'insa, haka al-Imam An-Nasa'i a cikin Kubra, haka Al-Khatib Tibrizi a cikin Mishkatul Masabih, haka al-Imam At-Tabarani a cikin Awail, haka ya zo a cikin Musnad Shamiyai, haka Al-Mizzi ya fitar da shi a cikin Tuhfatul Ashraf, haka ya fitar da shi a cikin Tahzibul Kamal, haka al-Imam Abi Jafar At-Tahawi shi ma ya fitar da shi a cikin Mishkilul Athar, haka al-Imam Al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Khalqu Af'alul Ibad. Haka hadisin ya zo ta wata hanyar daban a cikin Sunani Abi Dawud, amma da wani lafazin daban. Haka hadisin ya zo a cikin Iktida'ul Ilmu Al'amalu na Al-Khatibul Baghdadi. Wanda hadisin ya zo, hadisin Labidu bin Ziyad, zan yi amfani da lafazin al-Imam Ibn Majah da al-Imam Abi Bakar Ibn Abi Shayba, domin al-Imam Ibn Majah ya fitar da hadisi min ɗari alaihi wa alihi wa sallam shay'an faqala hadha inda awani zihabil ilm. قلت يا رسول الله، وكيف يذهب العلم ونحن نقرأ القرآن ونقرئه أبناءنا ويقرئه أبناؤنا أبناءهم إلى يوم القيامة؟ قالت: ثقلتك أمك لبيد، إن كنت لأراك من أفقه الرجل بمدينة، أوليس هؤلاء اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل ثم لا يعملون بشيء مما فيهما؟ لبيد بن Ziyad, Allah ya kara masa yadda, yake cewa zakaran Nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an. Wata rana muna zaune, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu abubuwa da za su faru a ƙarshen zamani na takaici da jahilci da kuma sunan wani abu da sunan malinta. Shi yasa al-Imam Abu Kaisama a littafinsa Kitabul Ilm da ya kawo wannan hadisin, sai ke abun mamaki, wanda suke sanye da riga ana ganin malamai ne, suna aikata kusakurai da yawa a babin ilimi, wanda kuma mutane ba sa ganewa. Saboda me? Saboda rashin ma'abuta ilimi. To yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan abubuwan marasa daɗi, sai yake cewa hada inda awani zihabil ilm, amma waɗannan abubuwan marasa daɗi za su ringa faruwa ne a lokacin da ilimin ya tafi, a lokacin da babu ilimi. Qultu ya Rasulullah, Labidi ya ce dace ya ma'aikin Allah, ilimi kuma ya tafi? Wa kaifa yadhhabu al-ilmu, yo yaya za yi ilimi ya tafi? Wa nahnu naqra'u al-Qur'an, alhalin ga al-Qur'ani muna karanta shi, wa nuqri'uhu abana'una, muna karantar da ƴaƴayenmu al-Qur'ani, wa yuqri'uhu abana'una abana'ahum, ƴaƴayenmu suna karantar da ƴaƴayensu, jikokinmu. Ma'aikin Allah, ina ganin kawai akwai ilimin, ba gashi ba kowa ana hadda, ana tafis, ana sauka kowane sati da sauransu. Sai ma'aiki ya ce, Labidu, sakilatka ummu, kai mahaifiyarka ta yi wabinka. Wata kalma ce da Laraba suke yin amfani da ita ta abi ba tare da suna nufin hakan ba. Sai ya ce, inni in kuntu la'araka min afqahi rajulin bil Madina, yau kai da nake gani mafi ilimi a garin Madina, kai da nake ganin cikakken mutum mafi ilimi a garin Madina, da inda za a ce akwai lecture zan tura ka, za a ce akwai karantawa ta alimar zan tura ka, da'awa zan tura ka, au ashe har yanzu baka nuna ba? Yayi magana hadda Qur'ani ne ko karanta Qur'ani ne? Aw laysa haula'il yahud wan nasara, ba ga Yahudawa da Nasara ba suna karanta at-Taura da Injila, amma me? La ya'maluna bi shay'in mimma fihi ma, ba sa aiki da abin da ke ciki. Ashe iktida'ul ilmu al-amalu, amfanin ilimi aiki da ilimi. Saboda haka in wannan ne duk karatun duk ba gashi ba, amma suna aiki. Wannan hadisi ne wanda yake da ban tsoro ƙwarai da gaske a babin ilimi. Ya kamata mu kallai, kuma ya kamata mu haddace shi, kuma ya kamata mu bibiyi yadda malamai suka yi bayani a kansa. Haka hayaniya da za mu gani a babin ilimi a Facebook, kowa ya zama yana dama ma mutum da wayarka, account ɗin naka ne, mai tagging ɗinka, ko ya zo ya comment a wani rubutu da kai, tunda ba dama, ba wata doka da ta ce a hukunta mutum, ya zo ya gaigaya ma magana da yake so ya gaya ma, kawai ya wuce gurin, ba ruwansa wallahi, ko ya keta ka, ko kuma yana da wani ra'ayi na wani malami, kawai abin ya zama kai yadda ka san yan jam'iyyar siyasa ko yan siyasa ko kula ma ba da an wuce gurin ba, an yi an wuce shikenan. Kuma yanzu amma irin yadda ɗaliban wannan malami da ɗaliban wannan malami da wa'annan yan ɓangare, sawa'un hanyar su ɗaya ba hanyar su ɗaya ba, duka da sunan na ilimin. Farko ma tukunna, yaushe ilimi, yaushe ma a wajen karatun aka sha ma shi'uri kake feeling da ilimi?
Kake jin tsoron Allah, kake tunanin lahira, kake tunanin gyara ayyukanka, kake tunanin ilimi da yadda zaka yi shi? Duka ya zama hayaniya ne. Idan ga wani page a Facebook ko wani zaure, aka ce zauren koya alwala ko koya sallah ko karatun Alkur'ani, wanda za ga sun yi plus ɗin pejin da wanda za ga views ɗin an yi bidiyo ‘yan kaɗan, amma a rubuta gagarumin raddi ga kaza, to a nan kam in ka fara ganin plus, ka fara ganin biyu, saboda sharri mafi yawa ya fi shi so yake a tozarta wancan. Asalin addinu an nasiha, dan uwana, an gane wannan mutumin da kake wa raddi, kake so kake mu shiga aljanna duka gaba ɗayan mu. To amma lokacin da ka zo raddi, yadda ka san a fagen yaƙi, Allah Allah kake sati juma'a ta in huce kan duk wanda nake so, addini ko kuma son zuciya ko siyasa ko barna. Wannan duk baya cikin tsarin ilimi. Amma kuma me mafi yawa mutane sun ma kasa tantance ilimi da ma'abota ilimi da kuma hayaniya. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad Imami Ahmad bin Hanbal da Sunan Ibn Majah, haka al-Hakim a cikin al-Mustadrak, haka al-Imam al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Hadisin ya zo min hadisi Abi Huraira, wa lahu shahid min hadisi Anas bin Malik, amma zan amfani da lafazin Abi Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innaha sata'ati ala nasi sinuna kadda'a yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu al-amin wa yukawwanu al-amin wa yu'tamanu al-ka'in wa yantiqu fihi ar-ruwaybida. Qila wa ma ar-ruwaybida? Qala as-safihu yatakallamu fi amrin amma. Wannan hadisi za mu tattauna akan sallah ga sai mu kwana duba da lokaci, amma mu tattauna hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innaha sata'ati ala nasi sinuna kadda'a. Ku saurara ku ji, a nan gaba wasu shekaru na yaudara za su zo al'ummata, shekaru na yaudara, malami yaudara, ɗan siyasa yaudara, matarka ta yaudare ka kuɗin cefane, ɗanka yaudare ka kuɗin accommodation, kuɗin registration, kuɗin amma ma'aikata ka yaudara a yaudare ka, ka ci hanci a ci hancinka. Duk ba haka ba ne ba? In ɗan yaga a yaga mu, kai ma a yaga. Je wani ya kira ni ina Kaduna, ke cewa za a ba da wata ofa, amma an ce a yi kaza kaza, za a ba 800,000. Na ce ka ce da wannan ka gaya mun haka. Shi ne sai ta a akal wakala bai fahimci abin ba ne. Ina ba shi labarin yadda wasu a yadda inda za su ba 800,000, 800,000 zai. Na ce to kai yanzu kai da za in ka samu ofa, duk wanda ya ba da cin hancin 800,000 aka bai ofa, kun san yadda kura take, kun san zaki irin ya ji yunwan nan ya ga namun daji aka au namun, idan aka tura shi ma'aikata, yadda ƙasar da gado in ya fara wawasa, 800,000 bai baya. To na ce to kai banda abinka, idan kana 800,000 ka fara kasuwanci mana. 800,000 ba. Nan na gaya muku, na ce duk rayuwar duniya da kuke gani kuke jin daɗinta gaba ɗaya ƙasƙanci ne, duk ba a sani ba. Na faɗa ba, na ce jin daɗin duniya da Allah ya ce mata'un qalil. Na bi tafsiri sama da 50 da wani abu wanda na fitar da maganganun malamai akan mata'un qalil. Na ba da misali, duka in muka tashi da ikon Allah, kowa yana son ran ya ci shinkafa, wani ya ci tuwo, wani ya ci dan wake, wani ya ci indomi. Da mu ɗauki indomi. Kafin ka ci indomi wahala nawa kai mata? Ɗauka kai zaka dafa, sai ka je ka so, a cikin wahala kake har yanzu baka ci abincin ba. Ka ɓara ledar, ka zuba ruwa, za ka je ka yi refill, ka kunna, ka zuba, ka sa gishiri, ka jujjuya, hayaƙin da tururin da zafin har yanzu dai dan ka ci abincin da zai narke a minti 15. Kai in banda dan wahala dan adam ba gaba ɗayan ba Allah kake abu, ai wahala kake wallahi. Ba haka ba ne ba? Kai tayi, kai tayi, in ka cika magi ko ka cika gishiri, kai zaka ciwo wa kanka. Ka zo kana ci da zafi fufu, kana a dai wahala, kai dai a taƙaice dan wahala ne kawai. Kuma wai kai a gurinka na fa daɗi kake ji, wani ma da ya ganka har ya sha'awa. Dan adam duk wahala ce. Yanzu me kuke yi? Karatu shekara ɗaya in ka cire, an yi corona ta yi locking da mutane, ta yi locking da karatun mutane, an zo an yi strike wajen wata 8 ko 9, Wajen shekara 2 ka cire ta a banza. Shekara 4 ka tara da biyu, in fa nan Allah ya kiyaye ka nan gaba. To shekara 6 a baka kwali, ka je a education a ɗauke ka, a baka 50,000. Duk wahalar shekara 6 nan kan 50,000. Mu je a baka ma 100,000, sai ka ji ana ta murna, a alhamdulillah, ai ya samu guri kan 100,000. 100,000 da zaka shi ta kwana ka 100,000 ba. Me ka ci? Me mahaifiyarka ta ci? Me mahaifinka da ya ɗau nauyinka ya ci? Ƙannanka maza da mata, za a aurar da ƙanwarka, kai kuma kana buƙatar kai aure ne, gidan haya za ka kama ko gini a 100,000. Dan wai fa ana ganin wannan fa kama yi karatu. Wannan ina gaya muku ne, in kakku laru da aikin gwamnati, wallahi alazim. Kawai in ya samu ai Allah ya sa albarka, in bai samu ba a je shi. Ba da aikin gwamnati ake arziki ba. In kuma ka musa, in baka misali, wanda ya buɗe matatan man fetur, gaya mun a wace ministry yake aiki? Eh, akwai wani mawaƙi mai zambo ga mutane, mawaƙi ne, sai ya biya malaman jami'an nan gaba ɗaya in yi waƙa, waƙa ɗaya, a waƙa ɗaya, kuma ko NCE ko sakandare ba shi da ita. Ba haka ba ne ba? So haka ne kuma haka ba ne? Kai sai dai ka zo kana Okay, yeah, of course, yes." A cikin duk talauci ba bai iya turanci ba, amma yana tafiya da masu bindigogi suna kare shi. Kai kadai wallahi sai yan taran waya in suka tarfa ka sai kai ihu. Bai ishe ka izina ba. Kana buƙatar wani karatu wai haka zo kana kan 100,000 zaka tsare na hankali. In ko aka ce albashi, na yi magana professors, ka je ka tambaye su, ba kowane prof ne yake ɗaukar 500,000 fa. Dan girman Allah ka ji wulaƙanta ilimi, 500,000 fa. Professor ya je wajen ɗan siyasa yana mai maula, yana tambaye sai yana neman alfarma, ai ilimi ya lalace ne. Wannan fa professor shi ya faɗi wani ya ci zaɓe, shi wannan dai da ake ba 500,000 ɗin. Ba shi yasa abu ya fara lalacewa ba, har su za a haɗa kai a ba su kuɗi su wani abu ba daidai ba. Alhaji, in sun ƙoshi, kai yanzu ka fito ka ƙoshi, wani abinci za ka kalla? Shi yasa ake so a wadata ka. Misali na kusa da na ƙarshe, ɗauko aure. Na faɗa, idan kana neman aure, Allah ne ya san adadin watanni ko shekarun da zaka kana nema, da kashe kuɗi, da al'adar da za a yi, da sadaki, da neman gidan haya ko gina gida ko wani abu. Duka in an gama wannan, wani jin daɗin da zaka yi gaba ɗaya a minti 30, kuma shi ma fa wahala ce zaka je kai ta yi. Wata wahala ce zaka biya, kana sana kai sainin ka biya ta, har so kuke kai kuma kai, kuma da ka gama kai ta gumi, kai ta nishi, duk a wahala a minti 30 duk ka gama. Ka gama sambatinka, ka gama baccinka a minti 30. Sai matar ta ɗau ciki, to kaga wahala ta biyu. Yanzu wacce baka huce da ita ba, ga na biyu. Ai da kayi tunani za ga, da kayi ilimi za ga kai, to ai ba dan ma dai akwai iktisabi na neman lada ba, ni wallahi bai ma amfani wannan. Kuma wannan fa in baka samu wanda za ta dan gasa maka aya ba, akwai kuma ɓangaren yan department din marasa mutunci. Ka gane? Idan ka ji tsoron Allah, na baku misali, in ka ji tsoron Allah, kai gaskiya, ka tsaya ka kyautata wa iyayenka da suka ɗau nauyinka da ƙannanka, sai Allah ya baka matarka wadatatta. In ka je Fish Park, dan abin da aka kawo sai ta ji. Ka je Minjibir Park, abin da aka sawo ta ci. Ka je Shoprite, ka je Yahuza Suya. Idan Allah ya sa baka bi iyayenka baka kyautata ba, idan ka ɗau 150,000 nan, kuna zuwa tana tauna gam da ɗan kwando kuma zagau zagau bai ta zaizai, kai za ka riƙe kwandon, ta ɗau a waƙa da wurga, ta ƙara ɗauka wani, ba dama kuma ka ce ya isa ko bai isa ba. Ga iyayenka can suna yi ma magana a ƙauye, kana fita masifa, zan zo wannan satin, saboda ya kasa albuwa da ta mallake. Ta ci ko kwando a zo a lissafi, ka ce Okay, no problem," saboda ka samu wannan fa daga ba ta shigo rayuwa ka inda zaka talauci. Akwai matar da take cewa billahi summa tallahi in yau mijinta zai, kuma wannan mutumin dan boko ne, ila ma professor, amma ce take in yau mijinta zai mutu, ita wallahi ko a jikinta sai dai ta dan damu da 'ya'ya. Kuma na ga ma yadda ya aure ta zaka taimaka, kaga ka kiyaye dan adam alaji, kaga mutumin da bai goge ba in ya zo ya hau guri, kai kai, Allah dai ya tsare. Ba haka ba ne ba? To saboda haka yaudara ta yi yawa. Ma'aiki ya ce sata'ati ala nasu sinuna kadda'a, shekarun yaudara za su zo. Yusaddaqu fiha al-kazib, mutum an san makaryaci ne amma jam'iyyar mu ɗaya. Eh, sharadi muna jam'iyya ɗaya, amma makaryaci ne fa. Amma me yusaddaqu, sai a gasgata shi a ce ai ba komai. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, mutum mai gaskiya ne amma opposition ne, ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma yukazzabu, sai a ƙaryata shi.
An san daidai ne, an san shi ya fi cancanta, an san shi zai kaza, amma ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Sai a na san lokaci yayi, masu hisabin lokaci, amma sai a zo a kuskurantar da shi, a ce me? A ce makaryaci ne. Wa yukawwanu amin, mutum an san amintacce ne ta kowane ɓangare, amma sai a ha'intar da shi. Wa yu'tamanu al-kha'in, kuma sai a aminta da mai ha'intacce a cikin mutane duka. Yanzu ga yanzu na ba da misali da wancan mai zambar. Wa yantiqu fiha ruwaibida, sokaye, dolaye, soko, solobiyo, shashasha, sakarai, shi zai riƙa magana fi amril amma, a al'amarin da ya kamata duniya. Yanzu ana tafiya, kai kana so ka fito a gidan talabijin ne, ko kana fito cewa na a gidan rediyo, sai a kara ma magana. To me zaka ce kan kaza? Eh, to ni ne a ganin na kai awa, kai da kana can ma kana neman abin da zaka wada ta so alaji, kai zaka magana kan al'amarin mutane. Ana zuwa ka ce a ba zan magana kai ba, ɓangare na ba ne. Sai a tattara, sai a ce to ra'ayinku ne ba ra'ayin ba ne. To tunda aka tattara ra'ayoyin naku da namu, ina ka taba je an gyara? Kuma fa wannan dan jaridan wanda ya taru wani a bakin titi, inda za a yi mai abu, ya san police station fa. Ashe kenan ya san matsala in ta police station can zai ji, ya san matsala in ta kotu ce can zai ji, ya san wajen alkali. Me yasa za a rena ilimi kawai a taro su a bakin titi a tambaye su? In akwai girmama ilimi, an san inda malami yake alaji. Tambaya ma a waya kuskure ne in ba da lalura ba. Akwai san inda zaka taka ka je ka nema. Shi yasa al-Imam al-Birmawi a littafinsa Al-Lawami as-Sabih bi sharhi Jami' as-Sahih yayi magana mai kyau, amma sai rana ita insha Allah kila mu tashi akan ta da sauran maganganu malamai. A taƙaice abin da nake so in kai gare shi ne kai ilimi dan Allah, ka kyautata alaka ka da Allah, ka san duniya ko gaba ɗaya wahala ce wallahi. Ko me a duniya wahala ne, amma in kana jin daɗi ka bauta wa Allah a cikin sallah, ka ji shauƙin Allah, kana karatun Alƙur'ani ka ji shauƙin Allah, idan kana karanta littattafai da tarihin magabata, idan ka je ofis kada AC da kujerar nan ta sa ka ji aikawa wanda a laudawa mu gairi ka kai ma wasala ilaika. Da wannan mulkin da wama ake da ya dawoma ga wannan ka, ai da kai bai zo maka ba. Ashe tunda kaga hotuna, ga hoton wani, kai ma wataran za a yi ma hisabin da zaka fita. To sai ka kyautata. Da haka akwai maganganu masu yawa, amma kamar yadda na faɗa, wannan aya sai mun fege ta da bayanai na malamai da kawo hadisai da kuma bayanin magabata akan ilimi da kuma yadda ya kamata ɗalibai mu zama insha Allah. Sannan sai mu wuce gaba. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.